Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Amina Tahir Muhammad Uswa. Farko ga wasu daga cikin muhimman kanun labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya karɓi baƙuncin tsaffin 'yan takarar shugaban ƙasa biyu a jam'iyyar APC. Kashi na farko na maniyyata aikin hajjin bana daga jihar Legas za su tafi ƙasar Saudiyya a ranar Talata. Rundunar tsaro a Najeriya ta ce ta daƙile wani yunƙurin kai mummunan hare-hare wasu manyan biranen Najeriya, ciki har da babban birnin tarayya Abuja. Mutane 15 ne suka rasa rayukansu yayin da wasu da dama suka ɓata a wani hari da 'yan bindiga suka kai a jihar Benue. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin jin cikakkun labaran. A yau Litinin 13 ga watan Zulƙida shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan Yuli shekara ta 2022 miladiya. Shugaba Muhammadu Buhari ya gana da tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi, sannan ya yi wata ganawar daban da shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawan. Dukkansu biyu tsoffin masu neman takarar shugaban ƙasa na APC a zaɓen fidda gwani da aka kammala a jam'iyyar APC. Ganawar na zuwa ne kwana biyu bayan da ɗan takarar shugaban ƙasa na APC a zaɓen shekarar 2023 Bola Tinubu ya gana da Buhari a fadarsa da ke Abuja don yi masa godiya. Duk da cewa ba a bayyana abin da shugaban ƙasar ya tattauna da Amaechi ba, sai dai Sanata Ahmad Lawan, wanda ya yi magana bayan taron, ya ce har yanzu Najeriya na fama da matsalolin da ta gada tun shekarar 1999. Shugaban ya ce yana son yi wa 'yan Najeriya alkawari a madadin jam'iyyarsu ta APC a matakin jihohi da ƙasa cewa a koyaushe za su yi abin da ya fi dacewa da rayuwar 'yan Najeriya duk da irin ƙalubalen da suke fuskanta. Dukkansu tsoffin masu neman takarar shugaban ƙasar, wannan ne ziyararsu karo na farko ga shugaban bayan zaɓen fidda gwani. Kawo yanzu ba a fitar da sanarwa a hukumance ba bayan ganawarsu da suka yi. Shugaban hafsoshin tsaro na Najeriya Janar Lucky Irabor ya ce sojojin sun daƙile wani shirin 'yan ta'adda da suke shirin kai wa wasu birane a Najeriya. Janar Lucky Irabor ya ce 'yan ta'addan sun shirya kai wasu hare-hare a Abuja da wasu manyan birane a makon da ya gabata. Duk da an hallaka mutane 40 a wata coci da ke garin Owo a jihar Ondo, babban hafsan sojin ya ce ba don namijin ƙoƙarin da suka yi ba da 'yan ta'addan ya zarce haka abin da za su yi. Janar Irabor ya ce 'yan ta'addan sun shirya kai makamancin harin jihar Kano, sai dai sun yi nasarar hana faruwar hakan. Babban hafsan sojin ya bayyana haka ne a yayin da aka yi hira da shi a wani shiri da aka yi kan ranar dimokuraɗiyya a gidan talabijin na Channels TV a ranar Lahadi. Rundunar sojin ta bayyana yadda suka bankaɗo mugun nufin da 'yan ta'addan ke yi tare da gano wasu kayayyaki na haɗa bama-bamai. Janar Irabor ya ce sun gano tulin makamai da harsashai da wasu kayan da 'yan ta'addan suka nema su yi amfani da su a yankin ƙasar, ciki har da birnin tarayya Abuja. Duk da ƙasashen da ake fama da shi, kashe-kashen da ake fama da shi a babban jami'in sojan ya ce ana samun ci gaba a harkar tsaro a Najeriya. Wakilin ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji a Kano, Abdulmumin Jibrin, ya buɗe katafariyar kasuwar da za ta dinga aiki a cikin awanni 24 a jihar Kano. Ɗan takarar gwamnan a Kano a jam'iyyar NNPP Abba Kabir Yusuf ne ya ƙaddamar da kasuwar manoma wadda ta ƙunshi dukkanin kayan amfani da al'umma ke buƙata. Abubakar Murtala Ibrahim na da ci gaban rahoton.
Wakili a zauren majalisar wakilai ta tarayya a yankin Kiru da Bebeji, Honorable Abdulmumin Jibril Kofa, ya bayyana cewar sun yanke shawarar samar da wannan kasuwa domin bunƙasa harkar noma da kuma taimakawa matasa domin kawar da tunaninsu daga zaman kashe wando, wanda hakan yake gurɓata tunaninsu a wannan lokaci.
Yau wajen shekara 10 kenan muke aiki akan wannan kasuwan, kuma alhamdulillahi, a yanzu Mun ɗau ma'aikata wajen 500, kuma insha Allahu nan da 'yan watanni 3 ko 6, lokacin da aka fara abubuwa sosai yadda ya kamata sayar da sayarwa a kasuwan, na tabbatar da cewa za a ɗau ma'aikata wanda fa ake biyan su albashi a kowane wata. Za a ɗau ma'aikata wajen 1,000, 2,000 ko ma fiye da haka.
Abdulmumin Jibril Kofa ya samar da katafariyar kasuwar zamani a garin Kofa da ke karamar hukumar Bebeji a Kano, wadda ke ɗauke da shaguna 200, kuma kasuwa ce irin ta farko wadda za ta dinga ci awanni 24 na kowace rana. Sannan kasuwar na da wajen ajiye manyan motoci har ma da gidajen da aka ware domin kwanan matafiya. A cikin jawabinsa bayan kaddamar da kasuwar, ya bayyana cewar dukkanin abubuwan da mutane suke buƙata za a same shi a wannan kasuwa, kuma sannan samar da kasuwar zai taimaka wa matasa wajen samar da aikin yi, musamman ganin yadda take kunshe da abubuwa daban-daban, wanda hakan zai bunƙasa harkokin kasuwanci a jihar Kano da ma arewacin Najeriya har ma da ƙasa baki ɗaya.
Kasuwa ne da zaka ji duk abin da kake nema zaka same ta a wannan kasuwa. Saboda haka mun yi magana, akwai mutane duk da za su zo, akwai ɓangaren kayan gine-gine, siminti da sauransu, duk su Dangote ne, su BUA, duk za su zo su yi gareji a nan. Akwai ɓangaren masu sai da yadi ne, yaduna ne, zanuwa ne da sauransu, duk suna nan. Masu provision ne duk suna nan. Masu sai da babura, a daidaita, motoci ne da sauransu, duk an babba su wurare a kasuwan nan da za su zo su yi ta kasuwancinsu, har da su famasi da sauransu, duka gaba ɗaya gidajen abinci duk suna nan.
Yayin da yake kaddamar da kasuwar, Honorable Abba Kabir Yusuf, ɗan takarar gwamnan jihar Kano ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP, ya bayyana cewar irin wannan ƙudiri na samar da aikin yi tare da bunƙasa harkokin kasuwanci na daga cikin manufofin jam'iyyarsu, kuma za su tabbatar sun ƙara bunƙasa hakan muddin suka sami nasara a shekarar 2023.
Muna fata kamar yadda muka ga wannan guri da abubuwan da ya gina, in Allah ya da mu ma muna baka ƙarfin gwiwa cewa in Allah ya kawo gwamnatin NNPP za a ga abin da za a yi na a taimaka, tun da mun gani ya ka yi babban birni a wannan guri namu.
An kaddamar da kasuwar tare da kafa alƙalami wajen gina asibiti da ofishin 'yan sanda har ma da gidan mai, sai babban masallacin Juma'a wanda wakilin ya gina a wannan kasuwa tare da sadaukar da masallacin ga aminin sa wanda Allah ya yi wa rasuwa. Daga cikin waɗanda suka halarci buɗe masallacin akwai shugaban majalisar wakilai ta tarayya Femi Gbajabiamila da shugaban ƙungiyar Izala a jihar Kano Farfesa Abdallah Sale Pakistan, wanda ya jagoranci sallar Juma'a a masallacin, da sauran shugabannin gargajiya a jihar Kano. An yi bikin buɗe katafariyar kasuwar a ranar Juma'a kuma mutane daban-daban suka halarta. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV, wanda za ku iya bibiyan mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryenmu da muke kawo muku a kowane lokaci. Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko kuma ku kira mu ko turo da sako kai tsaye akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. Za mu karɓi wannan saƙon.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin Masu sauraro, ko meye dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ƙungiyar Likitocin Najeriya ta yi allawadai da mummunan halin da cibiyoyin kiwon lafiya mallakar gwamnatocin jihohi ke ciki. Ƙungiyar ta ce wasu asibitocin jihar ba su da ƙwararrun likitocin da ake buƙata, sannan babu kayan aikin da ake buƙata a asibitocin. Shugaban NMA, Dr. Uche Ajima, a wata hira da ya yi da jaridar Punch ranar Lahadi, ya bayyana cewa asibitocin jihohi ne suka fi fama da matsalar kayan aiki duba masu larurar ƙwaƙwalwa. Ojinma ya ce ma'aikatan masu asibitocin jihar suna bin bashin albashin watanni, wanda hakan ke sanya ba sa gudanar da aikinsu yadda ya kamata. Ojinma ya yi kira ga gwamnatocin jihohi da su mayar da hankali wajen inganta fannin kiwon lafiya tun daga matakin sakandare domin samar da ƙwararrun likitoci. Tsohon shugaban ƙungiyar, Farfesa Mike Origima, ya ci gaba da asibitocin jihar suna cikin mawuyacin hali, amma wasu jihohi kamar Lagos, Delta da Rivers sun samu ci gaba, yayin da wasu jihohi suka yi watsi da nauyin da ke wuyansu a ɓangaren su. Kashi na farko na maniyyata aikin hajji daga jihar Legas za su tashi zuwa ƙasar Saudiyya a ranar Talata. Mutane 462 ne za su tashi zuwa ƙasar Saudiyya. Jirgin Flynas zai yi jigilar maniyyatan kai tsaye a zuwa Saudiyya daga filin sauka da tashi na Murtala Muhammad da ke Legas. Kwamishinan harkokin cikin gida na jihar, Prince Anopia Elegushi, shi ne ya bayyana hakan yayin wani taron bita na yini ɗaya da hukumar jin daɗin alhazai ta jihar ta shirya wa maniyyatan. Daraktan hulɗa da jama'a a hukumar jin daɗin alhazai ta jihar, Mr. Taofiq Lawal, ya yi kira ga waɗanda ke cikin tafiyar da su kasance cikin shiri sosai. Hukumar ta taya alhazai murna tare da farin cikin ganin an saka su a cikin waɗanda za su gudanar da aikin hajjin a bana. Mataimakin gwamnan jihar Legas, Dr. Kadiri Obafemi Hamzat, wanda ya halarci taron, ya yi kira ga maniyyatan da su yi wa Najeriya addu'a yayin gudanar da aikin ibadar a ƙasar Saudiyya. Mataimakin gwamnan ya bayyana cewa ƙalubalen da ƙasar ke fuskanta na da yawa, amma idan aka haɗa kai da addu'a za a shawo kan matsalar. Ya kuma buƙaci da su yi addu'ar samun zaman lafiya a jihar Legas da kuma lokacin zaɓe mai zuwa na shekarar 2023. Aƙalla mutane 15 ne suka rasa rayukansu yayin da suka ɓace a safiyar Lahadi bayan wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kai hari ƙauyen Igama a Idoma Ihaja ta ƙaramar hukumar Okpokwu ta jihar Benue. Maharan da suka kai harin sun je da yawansu kuma sun ƙone gidaje da dama a yankin. Yayin da aka tuntuɓi shugabar ƙaramar hukumar, Amina Audu, ta tabbatar da faruwar lamarin, inda ta ce ba su gano halin dalilin kai harin ba. Shugabar ƙaramar hukumar, wacce ta ce ta je ofishin 'yan ta'addan Ogabumi domin duba gawawwakin waɗanda aka halaka, ta ce an kai gawa tara ma'adanar gawawwakin yayin da aka ci gaba da neman sauran. Amina Audu ta koka kan harin, sannan ta sanar da cewa makiyaya ɗauke da makamai ne suka shiga yankin da yawansu. A yayin da aka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar, SP Catherine Anene, ta tabbatar da faruwar lamarin, kuma dai ta ce bata samu cikakken bayanin babban jami'in da ke kula da yankin ba. Masu kallon mu, duka-duka a nan ƙarshen labaran na yau ya zo muku. A madadin editan da ya tace ya zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim. Sai wadda ta sada ni da ku, Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto, Amina Tahir Muhammad Yusuf, nake cewa mu kasance lafiya.